Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa, barkanmu da wannan lokaci. Insha Allah, kamar yadda aka sani, ga nan channel namu na fassarar mafarki. Insha Allah yan uwa, sai a ainihin garzayo domin a danna wani alama na wannan jan rubutu, sannan za a ga ƙararrawa ya fito ana a danna shi, kuma a yi danna liking, sannan a yi sharing saboda yan uwa su amfana insha Allah ta'ala. Masha Allah.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa, barkanmu da wannan lokaci. Yau ma ga mu da fassarar mafarki na ainihin zama tsoho. Wato mutum in ya ga ya zama tsoho a mafarki, to zai sami nutsuwa ko kuma duniyar mutum za ta yi kyau. Wanda ya yi mafarkin ya ga tsoho, wannan kyawun addininsa ne. Idan tsohon kyakkyawa ne, to addininsa mai kyau ne. Idan kuma tsohon mummuna ne, addininsa ba shi da kyau insha Allahu ta'ala. To anan muka zo ƙarshe, sai Allah ya sake ba mu iko kuma da yadda Allah za mu sake kawo muku wani fassarar mafarkin kuma masha Allah. Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yau kuma ga mu ɗauke da fassarar mafarkin ganin mace a mafarki. Wato ganin mace a mafarki, idan har an yi zance da ita, to za a sami dukiya mai albarka. Idan kuma macen ta juya wa mutum baya a mafarki, to an shiga garari ne da ƙunci da wahala na rayuwa kenan. Wanda kuma ya yi mafarkin wata mace tana fitsari, to wannan macen tana da sha'awar maza. Haka wanda ya yi mafarkin yana saduwa da mace, idan har ya tashi bai fitar da maniyyi ba, to zai samu arziki. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yauwa, insha Allah yau kuma ga mu ɗauke da fassarar mafarkin aski. Wanda ya mafarki ana yi masa aski amma ba a ƙarasa askin ba sai ya farka, to idan ba shi da aure, to zai yi aure insha Allahu. Sannan wanda ya mafarkin an yi masa aski har an ƙarasa komai, ana sa ran zai yi aikin hajji, zai je aikin hajji kenan insha Allahu ta'ala. Haka ma wanda ya ga ana mai aski an gyara mai goshi, to shi ma ana sa ran zai je aikin hajji a wannan shekaran masha Allah. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuhu. Yau kuma ga mu ɗauke da fassarar mafarkin gona. Wanda ya mafarkin yana noma a gonarsa, to matarsa za ta haifa masa 'ya'ya masu albarka in Allah ya so. Sannan kuma wanda ya yi mafarkin yana noma a gonar wani mutum, to zai auri matar mai wannan gonar. Idan kuwa gonan kaɗai ya gani, wannan halayyar matarsa ne insha Allahu ta'ala. To nan muka zo ƙarshen fassaran mafarkin da ya shafi gona kenan da dai gwargwadon da muka sani. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa, barkanmu da wannan lokaci. Yau ma ga mu ɗauke da fassarar mafarki na ganin wato girgije. Na ga yan uwa sun san girgije. To wanda ya mafarkin ya hau kan ya wanda ya mafarkin ya hau girgije yana tafiya da shi a sama, to zai auri mata saliha kuma ta kirki mai matuƙar biyayya. Idan kuwa girgije kaɗai ya gani, to zai ainihin wakilci wani mutum a wajen wata harka insha Allahu ta'ala.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuhu. Yan uwa, barkanmu da wannan lokaci. Yau kuma ga mu da fassarar mafarki na cinnaka. Wato ganin cinnaka a mafarki yana nuni ne ga maƙiyinka kenan, wanda ya mafarkin cinnaka ya cije shi, to wani maƙiyinsa ne zai ainihin cuta, zai ainihin cuce shi. Wanda ya yi kuma mafarkin ya kashe cinnaka zai sami nasara akan maƙiyinsa. Idan kuwa ya ga cinnaka ya wuce ba tare da ya yi masa komai ba, to maƙiyinsa ba zai iya cuta masa ba, insha Allahu ta'ala. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa, barkanmu da wannan lokaci. Ga nan fassarar mafarkin na ganin masallaci. Wato ganin masallaci a mafarki sada zumunta ne da kuma tara mutane akan alkhairi. A wata faɗar kuma an ce samun rinjaye ne akan maƙiya da mahassada. Wanda kuma ya yi mafarkin ya ga wani masallaci ya rushe, to wani malami ne zai mutu a wajen, kuma jagoran addini ne a wannan wurin. Insha Allahu Allah zai ɗauki ran shi. Masha Allahu. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Yan uwa, barkanmu da wannan lokaci. Ga wani fassarar mafarki na haraji. Wanda ya mafarkin ya biya haraji a mafarki, to ɗansa ko matarsa za ta ba shi tufafi kyauta, insha Allahu. A wata faɗar kuma an ce ɗansa zai gina masa gida kyauta. Sashin malamai kuma sun ce wani babban alkhairi zai same shi a wannan shekara da yardan Allah ta'ala. Masha Allahu.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa, barkanmu da wannan lokaci. Yau ma ga mu ɗauke da fassarar mafarki na ainihin wato hawa bene. Wanda ya mafarkin ya hau bene, wato ko ya hau gidan sama ko wani rufin ɗaki, to lalle zai ainihin, idan bai aure ba, zai aure a nan kusa ba da daɗewa ba. Idan kuma ya yi aure, to Allah zai sanar da shi wata hanya da zai dinga samun kuɗi a sauƙaƙe ba tare da ya sha wahala ba, insha Allahu ta'ala. To nan ne dai ƙarshen fassarar mafarkin kenan, masha Allah. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa, barkanmu da wannan lokaci. Ga nan fassarar mafarki na ganin maƙiyi a bacci. Wanda ya mafarki yana rigima da wani mutumi a mafarkin shi, to zai yi rigima ne da wani, insha Allahu. Sannan wanda ya mafarki yana gaisawa da maƙiyinsa, to gabansu ta zo ƙarshe, insha Allahu za su shirya har abada da yardan Allah ta'ala. Sannan har ila wanda ya mafarkin yana faɗa da maƙiyinsa a bacci, to lallai akwai wani abu da yake masa, insha Allahu ta'ala. Masha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa, barkanmu da wannan lokaci. Insha Allah, kamar yadda aka sani, Ga nan channel namu na fassarar mafarki. Insha Allahu yan uwa, sai a ainihin garzayo domin a danna wani alama na wannan jan rubutu, sannan za a ga ƙararrawa ya fito ana, a danna shi kuma a yi danna liking, sannan a yi sharing saboda yan uwa su amfana insha Allahu ta'ala. Masha Allah.